Kwamishinan na kiwon lafiya ya ce ma'aikatar za ta sanya kafar wando ɗaya da duk wanda aka sama da hannu dumu-dumu wajen lalatawa ko uwa uba sace kayayyakin da ke ƙarƙashin ma'aikatar. Kwamishinan ya furta hakan ne lokacin da ya kai ziyara asibitin koyarwa ta gwamnatin jihar Kebbi da ke garin Kalgo don ganin irin satar da aka yi a wasu gidajen ma'aikata da ke asibitin. Ya ce ko da yake halin yanzu babu ma'aikata a cikin gidajen, amma abin takaici ne yadda lamarin ya faru.
Kuma mun yi tir da waɗanda suka yi wannan ɓanna ɗin. Kamar yadda muka zagaya, kun ga level ɗin ɓannan da suka zo suka yi asibitocin ga, daga cire air condition, wayoyi da sauran duka abubuwan da ya dace a amfani da su, yawanci sun ciccire su. Saboda haka mun yi tir da waɗanda suka yi wannan aiki.
Honorable Yanusa ya ci gaba da cewa akwai buƙatar ko da yaushe waɗanda aka ɗorawa alhakin sanya ido su fake da aikinsu.
Wajen nan akwai masu gadi kusan biyar ko shidda wanda ke lura da wajen nan. To ina mamakin harka nan har suka faru. Ban san shi kuma sakacin electrician ba da ya kawo ba, ko bai bincika ne yau da gobe da sauransu. Ba wai an ɗauke ka as electrician ba ka tsaya kawai in wuta ya ɓaci ka duba. Ya kamata a dinga zagaye a gani.
Bisa wannan ya ja kunnen dukkanin shugabannin asibitoci da ke jihar Kebbi da su ƙara matsa ƙaimi a ɓangarori daban-daban.
Akwai sakaci ciki, kuma ina kira gare su don Allah su ƙara ƙaimi saboda gudun faruwan wannan abin da zai faru gaba.
Kwamishinan na lafiya na jihar Kebbi ya ce tuni da aka kafa wani kwakwaran kwamiti da zai gudanar da bincike game da lamarin.
Amma ba za ni dogon magana nan ba, saboda mun dai ba da umarni duk mai hannu cikin lalurar nan a kama shi, a je a bincike shi. Bincike shi zai nuna mataki na ƙarshe da za mu ɗauka kan wannan lura, amma ba za mu bari ba, ba za ta sha ba.
Dr. Abubakar Attahiru Kaoje shine babban likita mai kula da asibitin koyarwar da ke garin Kalgo. Yawa kwamishinan ƙarin haske kan lamarin.
Akwai wayoyi na wuta da an kai ta yanka gidaje daban-daban, ana ta kakkace wayoyi wuta, manyan wayoyi wanda aka kakkacewa. Sannan akwai air conditioner da aka cire a wasu gidaje da muka zagaya, ba duka ba. A yanzu dai mun yi lissafin kusan air condition guda 11 wanda aka cire abin gansu na ciki, ba da na waje ba.
Ya zuwa yanzu dai an kama mutane biyar da ake zargi da hannu dumu-dumu wajen satar da aka yi a asibitin ta koyarwa da ke garin Kalgo. Muhammad Yazid Umar, Equity TV.